Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 41 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Washe gari Anti Mariya ta nemi izini gun mai gidanta na zuwa Kaduna da gaggawa. Yana barinta kuwa ta kamo hanya. Ƙarfe 9:30 ta isa Kano, ta nufi gidan Hajja. Tana shigowa falon Hajja, Hajja ta yi sororo tana kallon ta daga sama har ƙasa. Can ta ce, "Lafiya?" ‘Yar dariyar ƙarfin hali ta yi ta ƙaraso ta zauna. Ita kanta Ami kallon Anti Mariya take don sai da gabanta ya faɗi. Hajja ta ce, "Tambayar ki nake, lafiya?" Anti Mariya ta ce, "Wallahi ba komai, kawai mun zo wani biki ne na family ɗin mai gidan. Tun jiya nake Kano, kawai na ce bari na yi muku surprise, shi ne ban sanar muku ba." Hajja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To kin zuwa daidai kuwa, sai ki raka ‘yar uwarki za ta koma gidanta, yanzu haka ma Mahir take jira, na kira shi ya ce yana hanya. Ko don saboda yaran nan gwara kawai ta koma ɗakinta, ba za a biyo Mamuda ba. Umar ɗin ma wai bai iso ba sai yau." Anti Mariya ta ce, "Kai, alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan labari, ashe na zo a daidai. Dama abin da nake son ku gane kenan, Hajja. Ai ba saboda Alhaji Mahmud za ta koma gidan nan ba, ko don albarkacin 'ya'yanta da yadda hankalin ke a tashe, ya kamata kawai ta yi haƙuri ta koma." Hajja ta ce, "Yanzu ma saboda su ɗin ne ai, ba wani ba. Ba zan so wannan yaro Umar ya dawo ba ta gidan ba, babu daɗi haka." Mahir ne ya shigo falon da sallama, gaba ɗaya kansa jikinsa ya yi sanyi, kawai ƙarfin halin yake. Kiran da Usman ya yi masa jiya ya bashi ya sa bai yi bacci ba, bai taɓa zaton haka daga Abba ba. Kawai sai ya dinga tausayin amin shi. Da mamaki yake kalla Anti Mariya, bayan ya zauna ya ce, "Anti, daga ina haka?" Ta yi murmushi ta ce, "Daga sama." Ya ce, "Kai, amma na yi mamaki ba, babu wanda ya ce min za ki zo." Anti Mariya dai ta ɗan yi dariyar ƙarfin hali ta ce, "To ai babu wanda na gaya ma." Hajja ta nuna masa jakar Ammi ta ce, "Ga kayan can, ka kai mota." Miƙe baya ya ɗau akwatunan ya fita daga falon, ya fita ƙofar gida ya buɗe but ya saka. Ya rufe but ɗin kenan ya ga a daidaita ya tsaya daidai gidan. Ya dinga kallon a daidaitan don ganin wane ne a ciki. Sai ga Mama Ladi ta sauko da kwarɓaɓɓen akwatinta tana ce mai a daidaita sahu, "To kai yaro, Allah ya sa ina da 500 ɗin da ka ce. Don wallahi daga ni sai 150 na sauka Kano, in za ka haƙura ka amsa ka gashi." Mai daidaita sahun ya kashe mashin ɗin nasa yana kallon ta ya ce, "Ban gane ba, baba." Hasina na kallon Badiya da ke cin dankali da ƙwai ta ce, "Ke dan Allah Badiya." Badiya ta ce, "Wallahi nake gaya miki, ai sai da na bi duk yadda na bi na gano duk inda take zuwa jarabawa. Har hostel ɗin sai da na je da face mask in gaya miki, kuma wallahi kullum sai Mahir ya je wajen ta sau 5 a rana. Ashe wannan fitan daren da yake wajen ta ma yake zuwa, ke kina nan kin saki baki sai ƙarfe 10 ya dawo mana nan." Hasina ta dinga kallon Badiya da fuska kamar wasa. Yau Badiya ta tashi da cewar sai Hasina ta ba ta kuɗin gold. Da yake Hasina ta san takan dabara, tuni ta san yadda ta shashantar da zancen, ta shigo da zancen Mira. Shi ne har da ɗebo ma Badiya dankali da ƙwai ta haɗa mata shayi. Shi ne Badiya take ba ta labarin ta san inda Mira ma take yanzu, haka Hasina ta ce, kuma su Ummi sun sani. Badiya ta ce, "Ni ma fa jiya ne bincike na gano, har yanzu ban gaya musu ba, so nake sai na je gidan anjima. To ai yau ma amman za ta koma gida." Hasina ta zaro ido ta ce, "Da gaske dan Allah?" Badiya ta ce, "Wallahi ai shi ya sa kika ga Mahir ya fita can gidan Hajja, zai je ya ɗauke ta ya maida ta gida." Hasina ta fara sosa kai tana kalle-kalle, can ta kalli Badiya da ta cika dankali da ƙwai a baki ta ce, "To dai gaskiya zan je gidan in taya ta kwalema, tunda kin ga ko ina dole zai yi ƙura yanzu." Badiya ta kalle ta da sauri sai kuma ta yi dariya ta ce, "Ji neman ƙugun zama da sabon salo.
An ce miki babu mai aiki a gidan? Miƙewa Hasina ta yi ta wuce ɗakinta da sauri, sai ga ta ta fito sanye da doguwar riga da hijabin hannunta riƙe da handbag. Badiya ta saki baki ta ce, "Ina zaki?" Hasina ta ce, "Gaskiya can zan je in taya su aiki, ko ba komai ai Ammi kamar mahaifiyata take. Kuma za ta ji daɗi idan ta ga na riga su ma zuwa gidan na fara mata gyare-gyare." Badiya ta ce, "Tab ɗin, to kin gaya ma Mahir ɗin ne?" Hasina ta ce, "Ba sai ma na gaya mishi ba, ai mahaifiyarsa zan je in kyautata ma." Badiya ta ce, "To bari in saka kaya mu je tunda ba ni da inda zan je yau." Hasina ta ce, "To don Allah ki yi sauri." A haka Badiya ta miƙe ta tafi ɗakin ta ta shirya, ta yafa gyale ta fito, suka kama hanyar gidan a cikin adaidaita sahu. Hasina sai fatan ta riga su Ammi zuwa gidan take. Duk yadda Hajja ta bi da Mama Ladi akan kar ta bi su Ammi gida, ƙin yarda ta yi. Don ba ta sake sauraron Hajjan ba, ta sake fita da akwatin nata zuwa motar Mahir tana cewa, "Jimin tsohuwa dai, to wajenki na zo da zaki ce min sai na zauna wajenki bayan ni na san me da ni, ko kin zata yawon banza na zo yi Kano? Kina zaune kara zube, babu neman taimako, babu komai sai surutu da isa da gadara. Gashi da hannunki da bakinki kina neman tarwatsa zuri'arki." Bayan fitar Mama Ladi, Anti Mariya na kallon Hajja da ta cika taifan ita dole Mama Ladi ba za ta bi su gidan Abba ba. Anti Mariya ta yi kasa da murya ta ce, "Ai kafa ta kafar ta ja ba za ta zauna a gidan ba insha Allah. Ko awa ɗaya ba za mu yi a gidan ba, za mu dawo nan tare da ita. Haba, ai yanzu kuma ba da ba ne da za a yi hakan." Ita kanta Anti Mariya sai da ta ji wani iri da kalmar ta na ƙarshe, sai kuma ba za su gane ma'anar yanzu ba da ba ne da ta faɗa. Ita dai Ammi take cewa komai a falon, amma sam ita ba ta son Mama Ladi ta bi su. Shikenan ita danginta ba su da zuciya kenan? Me zai yi ƙara burge su a gidan Abba? Me Mama Ladi za ta bi ta gidansu bayan duk abin da ya faru? Mahir dama bai bi ta kansu bai dinga danna wayarsa daga tsayen da yake kamar baya jin ma me suke cewa. Haka kawai ba za a dinga ɗaura masa firija daga wannan sai wannan ba. A fusace Hajja ta ce, "In ban da ma rashin zuciya, mai ƙanwata za ta sake koma yi gidan Mamuda? Mutumin da har yau bai sake bi ta kanmu ba. Wallahi na ce muku na yi farin ciki da dawowar Ladi garin nan, to na yi ma Allah ƙarya. Sam ba ta da hankali, ba ta da zuciya, ba ta san inda ke mata ciwo ba. Ta wani kwaso rubabban akwatinta ta ƙara dawo mana, to me za mu mata?" Anti Mariya dai ta ce, "Ke dai Hajja kawai ki bar ni da ita, na san yadda zan bi da ita insha Allah." Anti Mariya na kaiwa nan ta miƙe ta ɗau handbag ɗinta. Hajja ta kalli Ammi ta ce, "Ki tashi ku je, Allah ya tsare." Ammi ta miƙe ta ɗau ƙaramin jakarta ta ce amin, sai a sannan Mahir ya ma Hajja sallama ya juya ya fita daga falon. Mama Ladi na tsaye jikin mota tana ta jiran su, sai gashi sun fito. Mama Ladi ta ce, "A saman motar za a ɗaura akwatin Mahir?" Ya ɗan yi murmushi ya buɗe mata boot ya wuce. Ai nan ba Ƙaraye ba ne da ake ɗaura akwati a saman mota. Mama Ladi ta ce, "Kul ɗan nan, wallahi Ƙarayen nan ba ƙauye ba ce." Shi dai bai ce mata komai ba, ya ɗau akwatin ƙarfen ya saka bayan motar ya buɗe mata ƙofar baya. Ta shiga, sannan Ammi ma ta shiga. Anti Mariya ta shiga gaba. Sai da suka bar layin Mama Ladi ta sauke wani ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, "Maganganun da yi san babu daɗin ji." Babu wanda dai ya tanka ma Mama Ladi a motar. Can ta ƙara sauke ajiyar zuciya ta ce, "Mutum ba kyau, ku ji tsoron mutum, amma dai ba komai, Allah ya kai mu gidan lafiya." Mahir na kusa gidan da jikinsa ya sanyi, bai san yadda Ammi za ta ɗau wannan lamarin ba, bai san yadda za ta yi reacting ba. Ita kanta Anti Mariya ta yi nisa a tunanin da take. Ita dai ta san koma me Ba za ta yarda ta bar Ammi ta ce za ta sake barin gidan ba, ba za ta sake hakan ya faru ba ko ma da yaya ne. Tsoronta yanzu Mama Ladi, tunda ba alƙibla gare ta ba, kar ta ƙara ɓata abin da ta rikita. Mahir ya fakin bayan mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gida. Nan bugun zuciyarsa ya fara tsananta, baya ma tunanin zai zauna a gidan bayan ya aje su. Gwara kawai ya bar gidan, duk ma abin da za a yi ya kasance bayana, ya gaji da komai. Ya kashe motar, Anti Mariya ta fara sauka sannan Ammi. Mama Ladi ma ta sauko tana kallon Mahir ta ce, "Fiddo min da akwati na, Mahir. Abubuwan ciki ba na wasan yara ba ne." Mahir ya buɗe boot ɗin ya sauko da akwatin nata. Anti Mariya da ke gabanta yake faɗuwa, ita ma ta kalli Ammi ta tsaya kamar tana jiran Mama Ladi ta ce, "Ammi, mu shiga, akwai rana kamar ba safiya ba." Da fara'a Ammi ta amsa gaisuwan mai gadi da ya taho yana gaishe ta cike da girmamawa, sannan ta bi bayan Anti Mariya zuwa cikin gidan. Mama Ladi na biye da su a baya, shi dai Mahir na riƙe da akwatin Mama Ladi yana tafiya a hankali. Anti Mariya na shiga falon, Ammi ta ga Hasina da Badiya zaune falon. Ko kaɗan ganin su bai mata ba. Ammi ta karasa cikin falon ita ma. Hasina na ganin Ammi ta zamo ƙasa daga kan kujera tana ɓoye kai tana ma Ammi sannu da zuwa tare da gaishe ta. Ammi ta amsa da ɗan fara'ar ta. Hasina ta gaida Anti Mariya, Anti Mariya ta amsa. Badiya ma duk ta gaishe su. Mama Ladi ce ta shigo falon ta gwala ido tana bin ko'ina da kallo ta ce, "Nan gidan ne kuwa? Na ga kamar ba nan ba fa, ko idona ne? Au, kamar dai fenti aka canja da kujerun gidan fa." Anti Mariya na kallon Ammi a sanye ta ce, "Na makullin fat ɗinki, Ammi." Ammi ta miƙa mata handbag ɗinta. Hasina da yi sai wurga ido take kamar wacce ta yi sarki ƙarya. Mama Ladi ta cire gyaranta ta jefar kan kujera ta ce, "Ina Salibar? Ta kawo mini abin da zan ci mana." Anti Mariya ta wuce sama jiki duk ba ƙwari, Ammi na biye da ita a baya. Mama Ladi ta bi bayansa tana cewa, "Salibar ta kawo min kumallon saman bene mana. Kai amma Mamuda ya kyauta, yanzu duk saboda dawowar naki wannan gyaran haka." Hasina na ganin sun haura sama ta miƙe da sauri za ta bi bayan su, ita ma ta ji an ce, "Me yake yi a gidan nan, Hasina? Da izinin wa kika fito?" Dare da yake tambayar Hasina ta juya tana kallon Mahir da ya shigo falon da akwatin Mama Ladi. Ta ɗan haɗe rai ta ce, "'Yan gyare-gyare na zo taya Ammi mana, Mahir. Zuwa muka yi ni da Badiya mu taya ta, kaga ba za mu bar ta ta yi aikin ba ai." Mahir ya wani haɗe rai ya ce, "Zo ki fita ki bar gidan nan, kar ki tunzura ni. Ba ki da hankali ne za ki kwaso kafa ba tare da kin sanar da ni ba, ki ce kin zo taya Ammi gyare-gyare, to ba a son gyaran naki. Sai ke ce za ki gyara mata? Aka gaya miki, na baki minti 5 ki bar gidan nan, kada ranki ya ɓaci." Ransa a ɓace yake maganar. Hasina ta wani taɓi baki ta ce, "To ai ba don saboda kai na zo ba, Mahir, don in ta kai ne ma ba zan yi ba. Gani na yi kawai ya kamata tun da Ammi abin da take mun ko momi sai haka. Sannan da hankali na ni ba yarinya ba ce da sai na wani ya sa ba da ban san me zan yi ba. Kuma na ga mahaifiyarka ce Amin nan, kyautata mata kawai na zo yi kamar yadda zan yi mata mahaifiyar. To me kuma abin tashin hankali a nan?" Ba ta tsaya ta sake sauraron sa ba ta wuce sama da sauri. Badiya dai sai tauna cingam take tana jin sa a falo. Mahir da ya ji zuciyarsa na ta farfasa ya bi bayan Hasina sama da wuri, dolenta kuwa ta bari gidan nan. Badiya ta kwaɓa baki, ita ba ta ma ga amfanin biyo Hasina da ta yi ba, gashi ba ta da kuɗin motar komawa, banda haka yanzu nan ma sai ta tashi ta yi tafiyarta. Ko minti 20 ba su da isowa gidan ba, amma tun da suka zo ba su ga gilmawar kowa ba, ko ina tsit. Har sama Badiyar ta tafi ta murɗe ƙofar ɗakin Mira a hankali ta buɗe, duk da ta san ba ta gidan. Zaro ido ta yi ganin wasu tsadaddun furnitures masu shegen kyau cikin ɗakin. Zanin gadon saman katifar ma kaɗai abin kallo ne.
Ga wani ƙamshin da ke tashi a ɗakin ta ko'ina, ɗakin ya canja ya dawo sabo fil kamar na amarya. Ga sabbin akwatuna da ta gani. A ranta ta ce, to kuma ɗakin waye wannan haka? Har za ta ƙarasa ciki ta yi ɗan hali ganin handbag ajiye a ɗakin. Sai kuma ta tuna ta gafa motar Usman a parking space. A hankali ta jawo ƙofar ta kulle tana taɓa baki ta nufi ɓangaren Ammi ta murɗe ƙofa ta ja kulle. Sauka downstairs ta yi, nan ma Hasina aifa gidan daga Usman sai Abba, tun motar su ne kaɗai a parking space sai na Ammi da ake kai ta unguwa a ciki. Hasina na kallonta ta ce, kuma ɓangaren Ammi ba a buɗe yake ba. Badiya ta ce, ai fa kamar ta kulle ne ta tafi da mukullin. Ko kaɗan Hasina bata ji daɗin jin haka ba, amma dai ta yi shiru suna ta zaune a falon suna jira. A haka ne fa su Ammi suka shigo gidan suka same su. Anti Mariya na buɗe fat ɗin Ammi suka shiga ciki ciki gaba ɗaya har Mama Ladi. Anti Mariya ta kakkaɓe masu kujerun falon suka zauna. Mama Ladi na girgiza kai ta ce, mutum mugun ice. Buɗe ƙofar falon aka yi duk suka juya, Hasina ta shigo tana ɗan murmushi ta ce, Ammi, akwai abin shara a nan kuwa? Mama Ladi ta soke fuska ta ce, to sai aka yi yaya in akwai? Da Allah ki rufa mana asiri ki tafiyarki, za mu share da kanmu, ko ni kaɗai na isa in share ai. Anti Mariya da bata ji daɗin abin da Mama Ladi ta taima Hasina ba ta ce, to me laifi dan ta ce za ta yi shara, Mama Ladi? Mama Ladi ta ce, na ga jaraba. Mariya ta ga sa'annanta a nan ne da za ta shigo mana wai za ta yi shara, ni fa ba na son shishshigi. Na ga dai ke ba a kira ki ba, ba kuma ce ki biyo mu ba, to menene wannan haka? Hasina dai sai dan murmushin ƙarfin hali take. Ammi ta ce, ki je kicin ki ɗauko tsintsiyar Hasina. Suna nan kicin. Juyawa Hasina ta yi za ta fita suka kusa cin karo da Mahir. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta bi ta gefensa da sauri ta wuce. Shi kuma ya ƙarasa ciki ya ajiye akwatin Mama Ladi ya juya ya bi bayanta. Mama Ladi na kallon Ammi ta ce, wato ke mai sarka bari ki gwale ni a gabanta ko Ammi? To wallahi tunda na ce ba za ta yi sharan nan ba, ba za ta yi ba. Ni kaɗai raina na isa na tsaftace falon nan da ɗaki. Mama Ladi ta miƙe ta kulle ƙofar ta dawo ta yi ƙasa da murya ta ce, to bari ku ji. Na je waje ya fi huɗu a Ƙaraye da Getso. An min maganganu iri-iri ba daɗin ji, kuma duk zan zayyano su, amma sai na yi kumallo. Kai har suna wallahi an bani, kuma za ku sha mamaki in kun ji waɗanda ke da hannu a cakuɗewar lamarin nan. Sannan waje na ƙarshe da na je bawan Allah ce min yai idan baki mai da hankali kin dawo gidanki ba, to wallahi za ki je ki tarar da abokiyar zama. Sosai gaban Ammi ya faɗi tana kallon Mama Ladi. Ita kanta Anti Mariya da ta ji wani mugun sanyi ya shige ta. Kallon Mama Ladi kawai take. Mama Ladi ta tafe gwiwa tana kallon su ta ƙasa da murya ta ce, wallahi yau sati ɗaya kenan da ya gaya min wannan maganar. To ina ta fafutukar haɗa kuɗin da zan ba da a bani icen da zan kawo muku da zai lalata duk wani mugun abu da ba mu san kanshi ba. Kar fa ku ce wajen boka ko matsafa na je, a'a wallahi ba ruwana da wannan harkar. Irin malaman nan ne salihai masu tsoron Allah da ba sa shirka, kuma duk inda na je abu iri ɗaya ake ce min, idan na ci na ƙoshi duk zan kasa komai a faranti. Sannan batun Mira kuma. Miƙewa Ammi ta yi alamar ba ta son jin wannan zancen, ta ɗau handbag ɗinta ta ciro makullin ɗakinta za ta buɗe. Anti Mariya ta buɗe baki kamar yadda Mama Ladi ma ta buɗe baki suka bi ta da kallo har ta shiga ɗaki. Mama Ladi ta kalli Anti Mariya ta ce, kin dai gani ko? To ba ruwana kuma. Kin dai ga alamar uwar ta gama hure mata kunne kuma duk sun shiga sun zauna sun yi da bas a ranta ko? Anti Mariya ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe ta bi bayan Ammi. Mama Ladi ta buɗe jakarta ta dinga fiddo da ƙullun magunguna kashi-kashi. Ta yi ƙasa da murya tana cewa, Dama tun da aka kawo yarinyar nan lulluɓe cikin mayafi ranar, hankalina bai kwanta da ita ba. Ilai ga maganganu sun fito iri-iri a kanta. Ashe gagarumar 'yar bin boka ce. Shi ya sa na mata korar kare yanzu. Bari dai in yi kumallo a ɗebo min garwashin wuta, za a ga fitina a gidan nan yau. Ba ɗau lokaci ba Anti Mariya ta fito daga ɗakin Ammi ganin ta ƙi sauraron ta, don koma kamar ta bakinta kawai take. Fita ta yi daga falon za ta je ɗauko abubuwan da za su gyara fat ɗin da shi, ta haɗu da Hasina da ke haurowa sama da sauri. Tana ganin Anti Mariya ta fara matsar ƙwalla ta ce, "Anti, daga na zo zan taimaka a yi gyare-gyare da ni. Shi ne Mahir ya dage sai na tafi gida har yana min maganganu marasa daɗi." Anti Mariya ta ce, "To ke ya za ki fito babu izinin mijinki? Dama bai sani ba kika taho? To gaskiya ki koma gida tunda umarnin da ya baki kenan." Hasina ta kasa cewa komai sai da ta yi da na sanin yi ma Anti Mariya magana. Da ta sani kawai direct Ammi ta tafi ta samu. Anti Mariya ranta ta ji daɗi da Mahir ya ce ta tafi. Don duk wani abu da zai faru a gidan nan yanzu sirrinsu ne, bai kamata.